عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, shugabanninmu masu girma, tun daga kan shekhannai, muƙaddamai, gwanaye, alarammomi, limamai da kuma ‘yan uwana matasa almajirai wanda muka haɗu a wannan babban gari mai albarka, garin Gombe, domin maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kowa da sunan da ya fi so zan kira shi. Maimakon sunayen da aka saba kiranmu da shi, kowa yana da wani suna da ya fi so, shine masoyin manzan Allah. Ina gabatar da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A lallai na yi farin ciki matuƙa da wannan haɗuwa, wallahi haɗuwa ta dan Allah cikin ‘yan uwa masoya Allah, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya same su to shi ya san daɗin imani. Ka so dan Allah, ka ƙi dan Allah, ka yarda dan Allah, ka yi fushi dan Allah, wannan mai wannan ya samu daɗin imani. Zan iya cewa alhamdulillahi, soyayya ta dan Allah yanzu ne a da'irar musulunci, idan aka ce maka ka faɗi wata al'umma wadda da wannan ta sufantu kamar mu ‘yan faidar Shehu radiyallahu anhu, to ban ce maka babu ba, amma ni ban san su ba. In ma akwai, ni ban san su ba. Wata al'umma wadda suke fifita wannan soyayyar ta dan Allah, suka haƙƙaƙa ma'anar nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi, ya ce ranar lahira za a tashi wasu bayan Allah akan wani mimbari na haske. Annabi sai ya ce bari ku ji bayaninsu, su ba annabawa ba ne, laisu bi anbiya a wala shuhada, walakin yaghbituhumul anbiya'u wash-shuhada'u bi manzilatihim inda Allah tabaraka wa ta'ala. Kai jama'a, ku ji bayanin nan da kyau. Manzon Allah ya ce in an yi tashin alkiyama, wasu mutane ne za a ɗauka a kai su kan wani mimbari na haske. Annabi ce ba annabawa ba, ba shahidai ba, amma saboda kusancin da suke da shi a wurin Allah da matsayin da aka ga Allah ya ba su, har annabawan ma suna sha'awarsu, suna kwaɗayinsu, har shahidan ma suna sha'awarsu, suna kwaɗayinsu. Kaga wannan maganan da a Jawahirul Ma'ani aka ganta ko Kashiful Albasi, da an shiga uku. Kawai abinda za a ce kai tsaye, Shehu Tijjani ya ce mutanen nan sun fi annabawa. Kai tsaye abinda za a ce kenan. Ka taɓa sha'awar wanda ka fi? Yanzu dan Allah dan Annabi, yau shugaban ƙasa ne zai riƙa sha'awar damun ma ya zama ciyaman ɗin Gombe, ko ciyaman ɗin Gombe ne zai riƙa jin damun ma ya zama shugaban ƙasa? Duk in ka ji ana sha'awar wani abu, wato wani abu ne da ake ganin an samu an haye. To yau sai gashi daga bakin As-Sadiqul Masduq alaihi salatu wassalam, wasu mutane ba annabawa ba, ba shahidai ba, amma yau Allah zai kai su wani matsayin da annabawa da shahidai kwaɗayi suke ina ma su ne a wurin, in ji Annabi Muhammad. Wato mutane har yanzu ba mu fahimci Allah ba ne. Wai a wurin Allah, muna cikin wani zamani da magana ma yanzu in za ka yi sai ka ji tsoro. Yanzu nan za a yanke a ce ka ce kaza. Amma a wurin Allah.
Shi a wurin Allah, da annabi da sahabi da waliyi da kudubi da mumini da salihi da fasiki da kafiri da shaidan, a wurin Allah hujja abu ɗaya ne.
La ilaha illallah. Allah zaga.
Dukansu sunansu bayi, kuma babu wanda ya bankara da ƙarfin bala'i ya kwaso annabta, babu. Ɗaukar shi aka yi can aka ce gashi an baka. Ba wanda saboda kyan shi ne Allah sai kai wallahi kyan kai na burge ni, bari in baka annabi, babu. Ba wanda saboda ibadar shi Allah sai kai wannan dagewar kan nan ya kamata in baka annabi. Da Allah akwai? To zatanka da Allah ya bar Fir'auna a Fir'auna, tsabar rashin kunya Fir'auna ce ta gagar Allah sai ce na barka Fir'auna?
Wani wuce.
Ko tsabar rashin mutuncin Iblis ne ya sanya Allah sai kai dai kafi ƙarfi na, je ka sunanka Iblis? Dukkansu da annabi da shaidan aikin Allah suke.
La ilaha illallah.
Allah ya aje wannan yayi kira zuwa ga haske, ya aje wancan yayi kira zuwa ga duhu. Wani ba zai tura wani ba. Yadda annabi ba zai hana shaidan shaidanci ba, shaidan ba zai hana annabi annabta ba. A wurin Allah, in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. A wurin Allah duk bayi sunan su. Fifikon Allah sai ce yau na ɗauki wani na mai da shi matsayi kaza, na ba shi daraja a wurina, shi kenan an wuce. Kana cewa ba haka ba, to shikenan kai a wurin Allah sunanka mai laifi. Shi ya sanya da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci annabi Adamu, ya ce mala'iku ku zo ku yi masa sujjada. A cikin mala'iku oga kwata-kwata a lokacin shi ba mala'ika ba ne da nassin Alƙur'ani. Illa iblisa aba illa iblisa kana minal jinni, kana minal jinni, shi ba mala'ika ba ne. Amma aka ɗauko shi aka shugabantar da shi a cikin mala'iku. Mala'iku daman ƙa'idan su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, da haka ana cewa su yi sujjada ba su da ja. Su automatic bayi ne su da Allah ya aje su, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. In ka ji sabo sai dai irin su Iblis ya ce ta yaya zan yi sujjada ga abin da nafi? Khalaqtahu min tin, khalaqtahu min, khalaqtani min nar min tin, a khalaqtahu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ka halicce ni daga wuta, ka halicce shi daga yumbu. Anan Shehu radiyallahu anhu da ya zo fassara wannan ayar sai ce a zaton shi yana na cikin firiyar tafsir, ya ce a zaton shedan wuta ta fi ƙasa. Sai ce amma dai ya yi mummunan tunani ne, ba haka ba ne, ƙasa ta fi wuta.
To.
Ya ce dalili, asalin ƙasa amfani, shi yasa ko ajiyar abinci ka bata, ranar da ka je ɗauka sai ta linka ma. Ba haka ne shuka ba? Ka je ka binne ƙwaya ɗaya, ranar da ka je ɗauka in dai ta yi maka reno da kyau to sai ta linka ma, saboda karamci. Ita amfani gare ta da yawa, kullum hadafin ƙasa ciyarwa gaba. Yace ita kuma al'adar wuta kwata-kwata a lissafin wuta ba amfani, ita cinye duce. Yace ko amfani kaga wuta ta maka sai kai mata yan dubaru. Yace ba da ita ake dafa abinci ba, wani sai ɗauka ai tana da amfani. Yace ita asali bata zo don ta dafa maka abinci ba ne, ta zo don ta lalata shi. Kai ne za ka yi ta mata yan dubaru, shi yasa sai ka nemi abin zubawa kana yi kana leƙawa, dan in ka bari ko a tukunyar ne za ta lalata shi. Asalinta ita barna. Dan haka khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, yana ganin fifiko ne a wurin shi, ya ce bai sani ba ne, asalin wuta barna, asalin ƙasa gyara. Yace ba zai yi sujada wa Adamu ba. Shikenan yau wani bawa ne Allah ya fifita ba da dalili ba. Duk ma'aunai gaba ɗaya idan ka ɗauka ma'auni na hankali za a sa, to za ka ce Iblis yana da gaskiya da ya ƙi wa Annabi Adamu sujada. Dan me zai yi mar sujada? Ya fi shi yawan shekaru ne? A gabansa aka halicce shi. Ya fi su yawan ibada ne? Yau ma ya samu ran malla a gane zai yi ibada ko ba zai yi ba. Shi shekaran Iblisu shekara miliyon nawa na bautawa Allah. Daka idan ma'auni ne na hankali ba ka yadda da cewa ma'auni ne na zaɓin Allah ba, to za ka ce shaiɗan ya fi gaskiya a cikin matsalar ba zai wa Adamu sujada ba. To amma a fadar Allah akwai gaskiya? Cewa na fi ina da gaskiya?
Baka da gaskiya sai kawai in Allah ya ce ka ce to, shine gaskiyanka kawai. Me nake nufi duk da wannan maganan? Yau idan Allah ya yo wasu bayi ba annabawa ba, ba shahidai ba, aka je lahira ya kai su matsayin da annabawa da shahidai ma suna sha'awar su, me naka a ciki? Ba naka a ciki. To da manzon Allah ya faɗi waɗannan bayin, wani balarabe daga ƙauye ya zo a ranar yana fadar Sayyidina Rasulullah, sai tattako ya taho ya shiga tsakiya ya tsuguna gaban manzon Allah. Fajasa a arabiyun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala sifhum lana ya Rasulullahi na'rifuhum, ko jallihim lana ya Rasulullahi na'rifuhum. A wani riwaya ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ka fayyace mana labarin su mana, ko kuma ka siffanta mana su mana, dan mu san waɗannan mutanen suwaye, ba annabawa ba, ba shahidai ba, amma shahidai da annabawa ma sha'awar su suke lahira, kuma suna sha'awar su dan matsayin da suka ga Allah ya ba su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hum qaumun min qaba'ila shatta wa min biladin shatta yajtami'una ala dhikrillahi fa yadhkurunahu. Wasu mutane ne kabilansu daban-daban, garinsu ma daban-daban, amma idan wata mas'ala ta a haɗu a ambaci Allah, za ka ga duk sun haɗu, sun aje bambancin gari, sun aje bambancin kabila, sun haɗu dan zikirin kawai. Allah yana tambaya, da wa ake? Da wa ake, mu ko su? Da Allah, wannan ina jefa ta haddin nan ga ustazan zamani, yan gardaman nan, da Allah su zo su ce su ne, sai mu musu tambaya ce su ne masu taruwan nan dan su yi zikiri kawai, zikiri kaɗai yake haɗa su, in sun gama zikirin kowa ya koma garin su. Da Allah su ce su ne, su ce su ne. Ko hasidin iza hasada dai, idan ya dawo zai ce ka wannan da yan Tijaniya ne, yan fairan nan ne. Kaga yanzu na ai ba kabilan mu ɗaya ba, dan kila idan ka bibiya ana har bayin mu akwai bare bare mu Fulani, wasu can suna ihu wai ka gani suna ta cewa duk ga munan, duk ga munan, ko ba ka ce cewa ba har bayin mu akwai, kaji suna cewa duk ga munan, duk ga munan, yawa bayin mu ga wasu bayin mu uku nan ko. To in kun yi himma za mu yanta ku. Eh, zan muku ragi, ba sai kun ba da kuɗi da yawa, kaɗan in kuka ba da sai ku fashi kanku. Amma dukkanmu gari daban-daban, ƙabila daban-daban, muna haɗuwa don ambatan Allah. To kun ji albishir daga manzan Allah, wallahi in muka wanzu a haka, muka mutu a haka, ranar lahira inda za mu tsaya har annabawa sai su riƙa haɗiyan yawu da matsayin mu. Ba in ji ni ba, ba in ji shehu na Shehu Ibrahim ba, ba in ji shehu Shehu Tijjani ba, in ji Annabi Muhammad. In za ka yi gardama, ka yi gardama da mai gidan gaba ɗaya. In za ka ƙi yarda, ka ƙi yarda da maganar mai gidan gaba ɗaya. In kuma tawili za ka yi dan ka murɗa wuyan nassi ya yi daidai da abin da kai kake so, ba yau ka fara ba, dama ka saba. Ranar da Allah zai murɗa wuyan ka ya jefa wuta, ba ma wurin. Bare ku gama murɗa nassin a nan duniya, ku juya shi yadda kuke so, Allah yana nan, inna rabbaka labil mirsadi. Zai murɗa wuyan ka ya jefa wuta, ba ma wurin. Dan ni ban san fassarar da za a wa hadisin nan ba wallahi, in ba wanda na masa yanzu ba. Yau ban iya in akwai yana in dai yana da wata fassara ko wani tawili, wallahi ni ban iya ba, ban san shi, wannan din ni shi na iya. Wanda yake da karatu bayan nan kuma ni almajiri ne, sai zo ya kare ni, in ya kawo hujja da ta fita sai in bi shi mana, to me abu. Amma ya sani mu ba masu bin san zuciya ba ne. Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa alinu liman yaqful amina wa innani shadidun wa sa'abun id uqadu ila al-ahwa. In ka ga na maka laushi a mu'amala da kayi wuce in bi ka, gani ne kana bin Annabi Muhammad. Amma ba za ka gane ina da tsaurin kai ba, ina da tsanani, sai ranar da kace za ka ja ni zuwa ga san zuciya, ran nan za ka san ni ba raƙumi da aka labari. Ɗazun ma da kace zo mu tafi, ka ga na bi ka, ka bi hanya Annabi Muhammad ne. Ni ba na kin bin wanda duk ya bi Annabi Muhammad. Amma ran da kace zaka ja ni kan san zuciya, ran nan zaka gane da tsauri. Haka mu ba masu san zuciya ba ne. In kana da dalili na Qur'ani da Sunna, ka zo ka baje koli. Abinda har gobe har jibi zaka ji ana ta hayaniya, wani zai ce ai ana ta maganan a ce kaza kaza. Ni Akan kaina ina yarda da kowane irin debate idan an gina shi akan matsalar za a yi dan Allah, dan neman gaskiya. Amma idan za a yi debate ne kawai don a ɓata lokaci, sai an ƙare ka kawo dalilai kawai a ce kawai ba a yarda ba, kamar yadda muka taɓa yin wani debate da ya bani dariya, matsalar ganin Annabi alaihi salatu wassalam. Na zo na ayya na dire ta tas da Ƙur'ani da sunna. A lokacin na yi tarkizi, ƙala malam wane ba zan ce ba, saboda ai ana zowa ƙala malam wane ne an rasa ƙala Allahu ƙala rasuluhu. Ba haka suke da awa su kansu yan waɗancan ɓangaren suna ce ƙala Allahu ƙala rasuluhu. Na ce to bari mu tsaya ƙala Allahu ƙala rasuluhu. Na yi tunani, idan mutum mumini ne da gaske, in ya samu ƙala Allahu ƙala rasuluhu an ƙare, wai sai da aka ƙare duka ya rasa ƙala Allahu ƙala rasuluhu da za ta ƙare, sai ce wai ina da magabaci. To sai ina da magabacin da ya wuce ƙala Allahu ƙala rasuluhu? Wallahi wai shi gaba ɗaya debate ɗin ba aya ba za ta iya kare shi ba, hadisi ba zai iya kare shi ba. A wai yanzu aƙalla dai ya gaya ma 'yan ƙungiyar shi, shi ma yayi wani ɗan ƙoƙari. Kana da magabaci? Na ce ban ne, in dai Allah da Annabi ba su isa magabata ba. Kana ina kuma yanzu nan saboda zillewarsu da ƙin gaskiya, sai ka zo ka gama maganan magabacin sai ka ji sun ce ai shi ma na kuskure, Allah bai aiko mana shi, ko ba gaskiya faɗa ba? Tun daga kan sahabi ba wanda har zuwa kan na ƙarshen ilimi a duniya, mu'asiri a ce malami ne ɗan zamanin da muke rayuwa, dukkaninsu ba wanda zai yi fatawar da ta saba da ra'ayinsu face mutanen nan sun ce ai shi ma ba ma'asumi ba ne, Allah bai aiko mana shi ba. Da haka suke tura maganar magabaci. In kuma ka kawo ta Allah da ta annabin sai su ce kana da magabaci. To da Allah wai mai irin wannan cewa zaka ɓata lokaci kana debate shi? Ba gaskiya ke nema ba. To amma har abada za mu ci gaba da faɗi, inna lil haqqi rijalan walil batili akharin. Gaskiya tana da mutanenta, ƙarya ma tana da mutanenta. In an tashi an yi magana, mutanen gaskiyar za su ɗauki gaskiyar su su yi gaba, mutanen ƙaryar su bar maka gaskiyar ka, sai ranar da ɗan uwansu mai ƙarya ya zo faɗi ƙarya sai su ɗauka su yi gaba, su sun samu kayan su. Har abada haka ake rayuwa. Siraɗin wannan ba zai taɓa ƙarewa ba abadan. Da haka mu dai imanin da muke da shi, walillahi alhamdu, a fadan Allah, Allah ya yi mana wani girma. Matuƙar hadisin nan dai ya inganta daga Annabi Muhammadu, kuma ya inganta nan, to lallai lallai sai mu ƙara godewa Allah tabaraka wa ta'ala a irin wannan haɗuwar da muke yi. Muna son junanmu dan Allah, muna haɗuwa dan Allah, mu zauna mu ambaci Allah, mu ambaci manzon Allah, mu ji daɗi. Ba abin da yake mana daɗi kamar ambatan manzon Allah. Wallahi wallahi wallahi, shigo wannan dare na iske ana karatun diwanin nan, ba dan da karya zama da na karya barnamij ba, wallahi da so na ne a bar masu diwanin nan in suka kare dare ya ja a yi mana addu'a duk mu tashi mu tafi. Na fi jin daɗi, na fi nutsuwa, saboda yadda muke amsar saƙon mu. Diwani ya riga ya zama jinin jikinmu ne. Mun duba, mun duba, mun duba, mun ga a yanzu dai me zai ɗauko ka camak ya nuna maka Annabi Muhammadu, ya faɗa maka darajar Annabi Muhammadu. A kusa dai ba mu samu abin haddacewa da ya tara mana ma'anonin nan ba kamar diwani. Idan ka riƙe diwani, shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake cewa wala tattaji illa ila Allah wahdahu kafaka sana'i da awata wa mataliba. Wannan yaban da nawa Annabi ya ishe ka. Wannan ta sanya ko yaushe muke haɗa kayanmu da Shehu radiyallahu anhu. Dibawa muka yi muka iske in dai za mu shiga fadar manzan Allah, to ba mu da wata ƙofar da za mu zagaya ba mu iske Shehu Ibrahim ko yana wurin ko ya aje wakili ba. Shine ma'anan shi na cewa laqad alima al-aqwamu anni khadimuhu fa waslu habibillahi bil fard wasliya. Duniya duk ta san ni hadimu Annabi Muhammadu, duniya ta sani. Sai ce saduwa da manzon Allah Ya ana samun shi ne ta hanyar saduwa da ni. Me yake nufi? Ba wata ƙofa da za ka zagaya ka zagayo ka haɗu da Annabi Muhammadu face sai ka iske Shehu Ibrahim ya bar asari a wannan ƙofa. Kana so ka sadu da manzan Allah ta yawan sallah ne? To za ka iske Shehu Ibrahim mai yawan sallah ne. Da haka kana biyowa ƙofar sallah sai ka iske shi tsaye. Kana so ka sadu da manzan Allah ta yawan wa'azi ne? Shehu Ibrahim mai yawan wa'azi ne. Kana so ka sadu da manzan Allah ta hanyar karatun Alƙur'ani ne? Shehu Ibrahim mai karatun Alƙur'ani ne. Hubbi wa shauqi fihi la yashfihi siwa hululi wartihali fihi. Aiki ya ce ni shauki na a cikin Qur'ani ba abin da yake warkar da shi sai ranar da na ji yau na sauka, gobe na tashi. Shi ya sanya Shehu radiyallahu anhu da riwayo ingantattu da muka samu yakan yi hataman Alƙur'ani duk a sati sau biyu, sai dai in wani dalili ya gitta. Yana da subu'u, yayi tilawa, yayi takara da rana da takaddu, yayi tilawan shi da daddare. Wannan subu'in baya fashi. To da in ka ce zaka sadu da manzo Allah ta hanyar karatu Alqur'ani, zaka iske hanyar da Shehu Ibrahim ne, hanyar Shehu Ibrahim ka biyo. To duk abin da shine ma'ana fa waslu habibillahi yulfa bi wasliya. Sannan bin shi da manzo Allah, akwai wani daga cikin sahabban Shehu Ibrahim, idan yana kusa, wani majzubi ne bawan Allah, amma dai a cikin jazaban shi gaskiya ke faɗa, ba majzuban zamani ba ne, yan jazaban 49. Idan ya ji Shehu Ibrahim yana karatu sai ce qala Rasulullahi, sai sadda kai ce Allahu akbar, ka ji Shehu. Kawai ka ce mana qultu mana. Eh, duk lokacin da Shehu Ibrahim ya ce manzan Allah ya ce, majzubin nan, sahabin nan nashi sai dariya ce ka ji Shehu Ibrahim. Kawai ka ce mana ka ce mana, saboda mun san ka ce ɗinka ka ce ɗin manzan Allah ne. Ba ka da abin faɗa sai abin da manzan Allah ne yake faɗa. Shehu Ali Sisa yana da wata magana mai nauyi a cikin janabin Shehu. Ya ce wallahi abubuwan da Shehu Ibrahim ya koya mana, abubuwan da muka gani a rayuwar shi muka koya, ayyukan shi da zantukan shi, yau da zai dawo ya ce wannan abubuwan da yake kai wanda muka koya a wurin shi ya bar wannan abin mu canza, ce wallahi ba za mu canja ba. Saboda duk abin da muka gani yana yi da duk abin da muka ji yana faɗa shine abin da muka gani kitabun wasu nata. To me yake son faɗa maka wannan maganar tashi? Yana nufin yadda suka ga ruƙon Shehu Ibrahim da koye shi da manzan Allah. Ba wai wani ba in shi zai dawo ce su bar wannan abin ba za su bari ba, ina zaton ka wani daban. Wannan fa shine Aliyun Khadimi Khazinu Sirri Katibi, ka ji matsayin shi. Khadimi hadimi na ne. Khazinu Sirri shine taskar ajiyar sirri na. Katibi shine sakatare na. Dan Allah dan Annabi, a zatanka akwai wanda zai san Shehu Ibrahim kamar shi? Kuma Shehu Ali Sisa tun yana yaro mahaifin shi ya ba mahaifin Shehu Ibrahim. Mahaifin Shehu Ibrahim sai haɗa shi abuta da Shehu Ibrahim. Da haka shi asali ba almajirin Shehu Ibrahim ba ne, almajirin baban Shehu Ibrahim ne, shi abokin Shehu Ibrahim a asali. Bayan wafatin Alhaji Abdullahi, duk almajiran Alhaji Abdullahi suka koma almajiran Muhammadu Khalifa. Mutum ɗaya ne ya ce shi in dai ba Shehu Ibrahim zai koya masa karatu ba ya daina karatu har abada. Shi ne Shehu Bakar Surun Bai, kanin Shehu Ibrahim ne. Bayan wafatin Alhaji Abdullahi, kowa ya tafi karatu hannun Muhammadu Khalifa. Surun Bai ya ce a ni ba kai za ka koya min karatu, a wurin ka zan ci gaba da karatu. Sai ce ai ga yayana, ba zan koya kowa karatu ba. Shakikin shi ne, kanin shi ma. Sai ce to wallahi in dai ba kai za a koya min karatu ba na daina karatu kawai. Yaga kaman wasa, abu ya tabbata da gaske, shine sai ya ja shi ya keɓance shi yana ba shi karatu daban. To amma Ali Sisa da ya tafi tare da Khalifa Muhammad Khalifa. Daga baya lamarin bayyanan faidan Shehu Ibrahim shekara ɗaya a ta biyu ya zo ya bi Shehu Ibrahim, ya zama abin da ya zama a fadan Shehu.
To shine yake ba mu labarin Shehu da riƙon Shehu da sunna. Yau ka aje Shehu Ali Sisa, ba mu gan shi ba ni da kuɗin da muke labarin shi, amma ba mu ga Maulan mu Shehu Dahiru Bauchi ba, ba mu ga Maulan mu Sheikh Sharif Ibrahim Sala ba. Su ne suka je suka amsa daga Shehu Ibrahim. Ko dai ba kamar Aliyu Sisa ba, amma su ma dai sun amsa daga Shehu Ibrahim. Kalliya suke yanzu. Yanzu a ayyukansu akwai abin da ya saba wa sunnar manzon Allah? To su zaka kalla ka wa Shehu Ibrahim hukunci, ko kuma yara 'yan zamani 'yan tara su ma, wanda kila ma ba a haife su sai ba mafashi Shehu, sai suka saba da wani aikin da aka ce ga almajiran Shehu suna yi. Kai dan rashin adalci ma da rashin hankali sai ka ce wai na waɗannan yaran ne gaskiya, shine aikin Shehu. Na waɗannan dattawan wai su rufa rufa suke, rufa rufa shekara 100 da wani abu har yanzu rufa rufa suke.
Yara lafiya.
Da Allah, matashi ɗan gargar shine ɗan rufa rufa ko dattijan wali? Ina ake neman rufa rufa? Daga wannan da ya zo sharholi ya ce maka kayan Shehu kenan, shine ɗan rufa rufa. Dan haka kai da ka bi shi a matsayin wannan shine kake kallo yana reflecting Shehu Ibrahim a jikin shi, kai ne mabiyin ɗan rufa rufa. Ya ashe ɗan rufa rufa ma ya fi ka. Kai muridin ɗan rufa rufa ne, kana jira ɗan rufa rufa ya baka idea ka zo ka kafa social media ka kama hauka. To irin wannan zaman namu, kare a ce na shiga magana a cikin Shehu Ibrahim. Mu a wurin mu, a alaƙar mu da Shehu Ibrahim guda ɗaya ce, shine Annabi Muhammadu. Irin ta ce alaƙar mu da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali. Annabi Muhammadu kawai. Mun gansu ne tare da Annabi Muhammadu. Ina yawan faɗa, yau da manzan Allah ya zo da saƙon shi, da Sayyidina Abubakar ne ya ce ya ki amsa, Abu Jahil ya ce ya amsa. Yau da Abu Jahil ne in mun faɗi za mu ce radiyallahu anhu, Abubakar ɗin in mun faɗi mu ce can dai. Da haka ashe mai alaƙar mu da dukkaninsu Annabi Muhammad. To shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana ƙarar cewa duk wanda kake so kana tare da shi. Almar'u ma'a man ahabba, anta ma'a man ahabbta. Hadisai ne guda biyu daban-daban, ɗaya hadisi Anas ibn Malik ne, ɗaya hadisi Abdullah ibn Amr bin As. Ba hadisi ɗaya ba ne, sun zo da lafaza daban-daban kuma kowanne akwai sababin shi. To shine ma'anan Shehu radiyallahu anhu da ya ce halabtu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adin wal aksu fi hali bughdiya. Domin mi? Wa qad alima al aqwamu anni khadimu. Na rantse ma da Allah ba mai so na sai mai arzikin lahira. Akasin mai arzikin lahira, Shehu Ibrahim bai ce dan wuta ba, ce dai wal aksu. Bai ce dan wuta, ce dai wal aksu. Akasin sa'idi to shi yake kina. A nan akwai wata nukuda muhimmiya da ya kamata mu ɗauka. Ƙiyayya a wurin Shehu Ibrahim, me ka fahimta a ƙiyayya? Me ka fahimta a ƙiyayya? Sai ka koma cikin wani littafin shi na addu'o'i da aka haɗa. A cikin addu'ar shi da wannan littafin Alkanzul Masun, akwai addu'ar Kanzul Auliya a ciki, ita da ita aka fara Kanzul Masun ina zato. A ciki akwai wani gaba da yake addu'a, sai yake faɗin ma in ya ce maƙiyi a wurin shi, wanne ne maƙiyi na gaske? To sai ya faɗa ya ce yana menene ya faɗa akai? Ya ce in kana aduwan haƙƙan, idan wato ya ƙi ne tsantsar ƙiyayya, ya ƙi ni don halin da nake ciki, ba don ni Ibrahim Kaulaha ba, ba personal ƙiyayya ba ce, ƙiyayya ce ta manhajin da nake kai, shi yake nufi maƙiyi. To yau sai ka ƙi Annabi Muhammadu, ka ƙi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu dan soyayya shi da manzon Allah, dan ayyukan addini da yake yi, to kaga wannan ba shi kake ƙi ba. Yace amma idan mutum ya kasance mukhti'an fi adawati, ya ce to shi wannan na yafi masa. Shehu Ibrahim baya ƙirga cikin makiya. In dai wani personal dalili ne ya sanya ka kishi, ya ce ba da kai nake ba. In na ce makiyi ne a yare na, a mustalah dina, in na ce makiyi shine wanda ya ƙi ni dan manhaji na. To menene manhajin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu? Manzon Allah, fa in tasaluni an habibi Wa madhhabi jawabi Rasulullahi. In ka tambaye ni wane ne masoyina kuma tafarkin wa nake bi, jawabi Rasulullahi. Amsa ta zan ce maka Annabi Muhammadu. Hina ujibu, in dai na tashi zan amsa mata, zaka ji baki na kawai ya ce Annabi Muhammadu. To idan ka ƙi shi akan manhajin shi, in ka ƙi shi akan soyayyar shi, ashe ƙiyayyar za ta yi ta'addi zuwa ga nashi manhajin wanda shine Annabi Muhammadu. Da haka a wurinmu alaƙar mu da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ita ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mun yi mun yi ne mu je mu ga hanyar da za mu zagaye Shehu Ibrahim mu samu manzo Allah, mun kasa samu. Wanda ya ga yana da wata hanyar daman Shehu Ibrahim bai kallafa maka cewa dole sai ka bi shi ba. Muradin shi dai ka je ga Allah. Wal mutaqasdi fihi mu an asuqahum ila hadratil barri rahimi ilahina fa ta'lamu hal fil khalqi ahna alaihim madad dahr minni wal ba'idu kama dana. Dan uwa, za a iske ba majalisi ne nake yi ba, kawai dai ina magana kamar a babu fira a cikin abin da nake zato zai mana amfani, kuma firan da muke so mu ji irinta, saboda zamani ya kai akwai buƙatar halin da muke ciki muna tattauna shi, saboda yanzu ana cikin wani lokacin da kana zaune akan gaskiyarka za a zo a riƙa sa maka wasu wasu. To akwai buƙatar bitan irin waɗannan gaban, domin ƙila za mu riƙa samun amsoshin wasu shubuhat da makiya suke itharin su, da kuma wawayen masu da'awan soyayya suke itharin su. To lallai ya kamata mu sani cewa manhajin Shehu radiyallahu ta'ala anhu manhaji ne na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yana cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Wani wuri yana cewa wasana ilahi nafsi ad-dahr la ura aminu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Wannan shine manhajin Shehu. Akwai wani abu da nake so in yi magana da akan shi kaɗan, shi ma yana da alaƙa da wannan mantika ɗin. Akwai wani da daɗewa daga wannan yankin ya taɓa min wata tambaya, ban fahimci ma'anar tambayar shi ba sai dalilin zuwa yanzu da na yi. A sani na, a eriyoyin da na zagaya, ban ga eriyoyin da ake da yawan rauda rauda na salihan bayan Allah ba a gidaddaji, a zawiyoyi kamar wannan mantika ɗin. So da mun je Mubi, mun ziyarci rauda da dama, kusan kowace zawiya za ka iske akwai rauda a tare da ita. Na zo nan ma na iske wannan. Ban sani ba, ƙila yana daga dalilin da ya sa mai tambayar ya min wata tambaya a wani lokaci, kuma ƙila ba zai kasa ana samun challenge ko yawan maganganu akan wannan ba. Abu na farko da ya kamata mu sani, shi yin rauda a jikin masallaci ko a gida ba laifi ba ne aslan, kuma samuwar rauda a wata buƙa baya hana a ibada a wannan, dan kar a ruɗi mutane da cewa ana zuwa. Amma a hakan kuma zan yi bayani da fari akan ladubbar ya ake riƙar rauda, ya ake ziyarar rauda, domin wasu lokuta ana samun kusakurai da yawa daga masu ziyara. Kasancewar mantika din tana cike da waɗannan rodoji na bayan Allah salihai, Allah ya ƙara musu yarda, kuma koyaushe ana shiga ziyara, akwai buƙatar mu ɗan yi bayani akan ladubban ziyara kafin mu zo mu kalli hujjoji da za su wanke mana shubuhar da za a riƙa mana isari a kanta na yawan yin rauda a zawiyoyi. Na farko, mu sani cewa waɗannan salihan bayan Allah sun riga sun yi nasu sun ƙare. Duk abin da ya zo baya to sunan shi aikinka ba aikinsu ba. Nasu aikin sun gama. Ya kamata mu fara riƙe wannan. Da haka duk abin da ka je kai a wannan raudar, tunaninka yanzu ai bari in je raudan shehi in yi masa hadiyan kulhuwallahu da salatul fatihi, zatanka yana can yana jira bai shiga aljanna ba, sai da ka zo ka mai kulhuwallahu ne sai ya ce to Allah gafarta mala dan matsa gaba, wani muridi ya maka kulhuwallahu. Ba na zaton kulhuwallahun ka za ta ƙara shi da wata martaba.
Ya riga ya gama aikin shi, Allah ya amshi aikin, an kai shi inda za a kai shi. Yana can fi maq'ad sidqin inda malikin muqtadir insha Allah. Da ka qul huwallahu ka da zaka je ka yi, ba yana nan a waiting room yana jira ba sai ka mai qul huwallahu ne a ce to bismillah shigo. To menene ma'anan taka qul huwallahu da kaje kai? Me amfanin ta? To wai wanda ma ya je yayi addu'a kenan, yayi hadiyyar shi. To yau da wani zai je ya tsaya gaban kabarin ya mai sujjada, ko ya roƙe shi, ko ya masa wasu abubuwa da a zahirinsu za a ɗauka kamar shirka ne, kamar yadda wasu suke gani. To wannan abin da wannan guluwin da wannan bawan Allah ya zo yanzu, sunan shi aikin ka kai mai, ba aikin wannan shehin ba ne. Allah ba zai tada wannan shehin ba ya ce to da na kai ka aljanna, amma ga wani mugun muridin ka nan ya zo yana allantar da kai yana masu sujjada, bari in mai da kai wuta saboda wancan muridin. A'a, sunan shi aikin ka kai, aikin ka ba aikin shehi ba. Da Allah zai kama shehannan da guluwin waɗannan na yanzu, to wal iyadu billah, da sai mu ce yanzu ba musamman inda za a samu Annabi Isa ba. An fahimta? Da ba mu san inda za a samu ma Annabi Isa ba yanzu. Ai duk wani shehi da kake ganin an allantar nafila ne, ina farilla take? Annabi Isa. Masu allantar da shi ma sun ɗauka sai ka yarda da allantaka shi ma ka zama mai addini. Ba wai maganan wasu suna ce Allah ba ne, wasu na ce a ƙarya ne shi ba Allah ba ne. A'a, su yanzu a manhajin su ma sai ka allantar da Annabi Isa ma sannan kai addini. Amma dan Allah ya rage martaban Annabi Isa ko ɗaya, yana nan har yanzu ma'aikin Allah, yana nan ulul azmi minar rusuli, yana nan kalimatullahi alqaha ila maryama wa ruhu minhu. Bai canja komai ba. To da haka waɗannan salihan bayan Allah, duk abin da ya biyo baya sunan shi ayyukanmu ba ayyukansu, wasu sun riga sun kare. Innal ladzina sabaqa lahum minal husna ulaika anha mubadun. Waɗanda already Allah ya riga ya hukunta ayyukansu kyawawa ya amsa kai su aljanna, Allah zai tseratar da su daga abin da wasu suka yi na shirkantarwa da su. An fahimci wannan? To idan haka ne, yau in za ka shiga rauda ka yi ziyara, ana so duk wanda zai shiga ya shiga da ladabi da ihtirami da girmamawa. Idan akwai space raudan ta ko'ina za a iya shiga. To in ka shiga, ka fara bi idan ga inda alƙibla take, misali ni gabas ɗin garin nan sai kun nuna mun nan ne. To kaga za a kowane wanda ke cikin kabari za a kwantar da shi a haka ne yana kallon nan ko? To idan aka ce misali nan ne ƙofa ka shigo, to ka fara bi ta gefen kafafuwan shi kenan, ka bi hagu sai ka zagayo cikin ladabi, sai ka tsaya kana fuskantar fuskar shi, ma'ana ka kallo shi, ka yi fesin ɗin shi. Ba laifi ka yi sallama, ba laifi a cikin sallamar ko da a zuciyarka ne, assalamu alaika ya maulana shekh wani kaza kaza, ni ne wani na zo ziyara. Ba laifi, ba laifi. In dai Annabi alaihi salatu wassalam zai tsaya a kalibu Badrin inda aka zuba gawarwakin kafirai, ya riƙa ce musu laqad wajanna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan? Suka ce ƙwarai ya Rasulullah. Sahabbai suka tambayi manzo Allah, suka ce ya Rasulullah, kana magana da su bayan sun mutu suna cikin ramin rijiya, yau suna jin ka? Sai ce ba ku fi su ji ba, amsa ce ba za su ba ku ba. In dai kafiri Annabi zai ce in kai magana yana cikin ramin rijiya yana jin ka, ina waliyi a cikin kabarin shi? Daga manzan Allah aka gano in kai magana na kabarin yana ji. Manzan Allah ne ya nuna mana haka, wannan ruhin har na kafiri. Da haka ba laifi idan ka shiga A babin ziyara kai sallama, ka ambata kai ne wani, sai ka karanta masa hadiya gwargwadon abin da zaka iya karantawa na Alkur'ani da salatin manzan Allah ko wani zikiri, kai hadiyan ihda'u thawab gare shi. Mu abin da aka koya mana mafi yawa muke akan shi, amma fa ba shine kadai abin da sai ka yi shi ba ziyara ta amsu. Shine ka karanta Fatiha, ka karanta qul huwallahu, ka karanta salatul Fatiha akan wani adadi da ka zaba. Mafi yawa muna yin Fatiha ɗaya, qul huwallahu 11 da bismillah, salatul Fatiha 10, amma ba sai shi kadai ba. Idan ka yi haka, ka daga hannu, ka gama addu'a, ba shafawa za ka yi ba, sai ka yi haka hadiya zuwa ga Shekh. Amfanin wannan, malamai suka ce kwatancin shi, in ka shiga ka yi wannan ziyarar a irin wannan hayar, kwatancin shi kamar a ce yau shehin ne yake da rayuwar shi a duniya, yake cikin an wayi gari yana da buƙata matsananciya ta abin da zai ci ko iyalin shi, ko abin da an tashi da marasa lafiya a gida, ana neman abin da za a sai magani ba a samu ba. Kawai ka yi sallama, ka kawo wasu miliyoyin kuɗi, ka ce ga hadiya. Ya kake zaton farin cikin da shehin zai samu a wannan lokacin? Ba kaɗan ba ko? To aka ce wannan zuwan duk da za ka yi ka isar da wannan hadiyar ba zai kasa farin cikin da zai samu ba yanzu a kabarin shi, kamar irin da yana duniya kai masa haka. To ashe in ka lura, aikinmu duka shine Allah ya wanzar mana da su don mu ci gaba da sa musu farin ciki, muna samun albarka. Kawai muna ta faranta musu rai, gwargwadon yadda ka je ka yi ziyara kai wannan hadiyan, gwargwadon yadda ka sa su cikin farin ciki. Kullum ko a duniya da muke ɗaukan ababenmu muna ba su hadiya, ai muna ba su ne don mu musu arziki. Nawa za ka iske muridi ne rashi 1000 tak, shehi ya zo a jib ƙatotuwa, ya raba dubun nan biyu, ya bashi 500, ya riƙe 500. Ai ya san dai shek ya fi ƙarfin wannan 500. A hasali ma da lissafi ne irin na zahiri, sai a ce kai ka fi buƙatar 500, ya kamata shehu ya ƙaro ya baka. Amma dan me ka bashi 500? Dan ka masa arziki, dan ka sa farin ciki a zuciyar shi. To me ya sanya kake son sa farin ciki a zuciyar shi? Wannan ai ko psychologically ka sani shi ne ya fara sa farin ciki a zuciyarka. Dan da bakanta maka ne ba za ka ɗau dukiyarka ka bashi ba. Ashe mukafa'a ka masa. Man sana alakum ma'rufan fakafi'uhu. Ai tunda har kake burin ka sa farin ciki a zuciyar shi, ya fara sanya nashi farin ciki a zuciyarka. Shi yasa kake ƙoƙarin cewa zaka rama masa. Idan ka gama wannan hadiyar, kar ka yi addu'a, kar ka roƙi komai, ka zagayo ta fuskar shi ta hannun dama, sai ka zo ka sa kabarin shi tsakanin shi da ƙibla, sai ka kalli alƙibla, shi kuma yana gaban ka. Kar ka roƙe shi, shehu mun zo roƙon kai mana kaza, kai mana kaza, kai mana kaza, kar kai. Kai tawassuli, ya Ubangiji, albarkacin wannan salihin bawa naka, da hidimar da yi wa addini, da soyayyar shi da manzan Allah, da hore masa ibada da kai, da zaɓen shi da kai a cikin bayi, ina roƙo, ina tawassuli albarkacin shi, ya Ubangiji, ka biya bukatun mu kaza da kaza da kaza. Shikenan, sai ka shafa ka fito. Ba a roƙon kowa a cikin kabari, ba a roƙo. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu ya mana talhisin wannan, ya ce lada Karbala zurtul Husaina tawassulan bi walidihi al-arda min Allah taliba. Na je Karbala, na ziyarci al-Imam Hussein, da na tashi ɗaliban min Allah, da na tashi roƙo Allah na roƙa, amma na yi tawassuli da shi Husaini da mahaifin shi. Kaga ashe tawassuli ake da su, ba roƙonsa ake ba. Duk wanda ya je raudan salihi ya kama ina roƙo ka mana kaza, ka mana kaza, ya yi kuskure. Amma ni ba zan iya cewa wannan abin shirka ba ne sai an tsare shi an tambaye shi. Da haka alƙali zai iya tabbatar da shirka shi. Kwarai da gaske, kai da ka ce yayi maka, yayi maka, a wani babi ka faɗa? Idan ya ce saboda ina itikadin allantaka shi da ikon shi zai iya mun, torin da kenan. A'a, ni abin da nake nufi, ina nufin Allah ya mun ta sababin shi. Ma'ana na san Allah yake yi, amma na san yana da wani kusanci tsakanin shi da Allah, da zai ce wa Allah ya yi, Allah zai yi. Da haka in na ce wa na imin, ba ina nufin shi ne zai mun ba, ina nufin ya sa baki Allah ya mun.
Idan ya roƙan mun Allah, sai Allah ya bashi damar, ni sai na samu a wuri na kamar shi ya bani. Bai dai saba ba da wani ya ba da saƙon kuɗi a hannun wani sai ce ka kai ma wane. Idan ka yi ma wannan wanan godiya, ba yana nufin cewa kana itikadi shine ya baka ba, akwai wani wanda ya aiko shi. Ɗaya kenan. Na biyu, idan aka ce wane yana da kusanci da wani mai girma, in ka zo kana roƙon shi, ba kana nufin shi yake da ikon yayi ba, a'a, yana da isa wurin mai yin. Wannan ɗabi'a duk an riga an saba, kuma ba sufaye ba, har malaman larabci suna da irin wannan. In kana da ɗan hazzi a ilimin balaga, zaka samu da suke ce almajazul aqli. Misali, sai su ce ambatar rabi'u zar'an, damana ta fitar da tsiro. Damana ke fitar da tsiro, ba Allah ba? Amma Allah ya fitar da tsiro sababin damana. To shikenan, kamar sai a ce damanan ce ta yi. Idan haka wannan shi idan ya ce haka yake nufi, sai a ce to kayi kuskure, saboda maganar taka tana da harshen damo, ka daina irin wannan, ka yi abin filla filla. Amma ba ridda bace, ba kafirci ba ne. To wannan kenan. Don haka ina ƙara jan hankali, wannan matsalar kwanakin baya ta taso a ƙasar nan. Wasu bayan Allah sun je raudan Shehu Gibrima ko radiyallahu anhu, suna faɗin maganganu: fetur ya yi tsada shehu, dala ta yi tsada shehu, shehu ka sassauto mana. Ba daidai ba ne wallahi, wallahi ba daidai ba ne. Tare da dukkan girmama, ban san masu yin ba, na dai ga ana ta trending da bidiyon. Wallahi ba daidai ba ne. A kiyaye ladubbansu da haƙoƙinsu. Ana yin abubuwa fiye da haka a raudojin salihan bayan Allah, amma yana ƙara nanatawa, ya kamata duk mai ya san wannan abin da ya sunan shi aikin shi, ba aikin mai raudan ba. Da haka Allah zai kama shi da aikin shi ne, ba aikin ba zai kama mai rauda da aikin wannan ba. In dai Allah tabaraka wa ta'ala zai tashi Annabi Isa ya ce wa isqala Allah ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahin min dunillah. Ya mai wannan tambayar, ya ce masa ba ni na sanya su ya Ubangiji. Amma ka kalli wata rahamaniya ta Annabi Isa, duk da ya ba da ansa ce ba ni na sa su ba. Ma yakunu li ana qula la ma laysa li bihaq, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi qalbi wa ma fi nafsi, wa subhanallah, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi, innaka anta allamul ghuyub. Ƙarshe ya barrantar da kanshi, kuma sai Allah ya yarda cewa ba laifinka ba ne, ayyukansu ne. Amma mai Annabi Isa faɗa da ƙarshe? In tu'azzibhum fa innahum ibaduka. Sun cancanci kai kaji, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, bai ce fa innahum kafiruna ba. Har ƙarshe yayi musu requestin rahama da gafara ta bayan fage, wa in taghfir lahum, in tu'azzibuhum. Mutanen nan fa kafirai ne da nassin Alqur'ani: laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu salasa, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu salasa. Ko da nassin Alqur'ani. Amma yau Annabi Isa bai ce in tu'azzibhum fa innahum kafiruna ba, sai ce in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, ko dai azaba ka musu, bayin ka kawa, kayanka ne ya Ubangiji. Wa in taghfir lahum, in kuma gafara ka musu, fa innaka antal azizul hakim. Bai ce gafurur rahim ba, a'a, buwaya da hikima ita za ta sa a iya ofarin gafara ga mushriki. In ka ga dama kai kana da buwayar da za ka yi, ba wanda zai zo ce dan ka musu, ba wanda zai ce. Wannan shine khitab ɗin Annabi Isa a haƙƙin waɗannan mushrikan. Da haka abin da nake kira akan shi shine mu kyautace ladabi a lokacin da muka je ziyarar salihan bayan Allah. Maganar binne su da ake yi a kusa da zawiyoyi, wannan abun sai in ce in ka kalle shi ma wani abu ne mai abin sha'awa. Domin yau ina raudar Sidna Rasulullahi? Tana masallaci. Ina ta Sina Bakar? Tana masallaci. Ina ta Sina Umar? Tana masallaci. Ina ta Shehu Tijjani? Tana masallaci. Ina ta Shehu Ibrahim? Tana masallaci. Yau koyin salihan bayan nan da Annabi Muhammad ya sa irin wurin da yake kwance masu mana ake kwantar da su.
Ashe ba wani laifi ba ne. Kuma akwai wata magana da Sheikh Ali Jum'a ya faɗa, ko da yake ba shine farkon faɗa ba, amma dai waɗancan mutanen suna inkarin ta, suna ta rudud akai, cewa filin haram na Makka, Ka'aba, kaburbura ne na sahabbai a wannan maɓaf ɗin inda ake zagayawa, ake sallah, ake ɗawafi. Kaburbura ne na annabawa, sama da annabi 70 a kwance a wannan wurin. Musulunci bai ce a tone ba. Sun rasu an binne su a masallaci, sun rasu an binne su a masallaci. Da aka binne salihan bayan Allah a wurin ibada bai da wani iskali a musulunci. Wanda bai san musuluncin ba ne yake damuwa. So wannan shine dan abin da zan yi ƙarin magana a kai matsalar wancan. Abin da yasa duk nake ta wannan zagayen, masu maulidi ba su bani maudu'i ba, ba a ce me zan yi magana akan shi ba actual. Da haka sai na zaɓi mu tattauna akan wasu masail da suke kewaye da mu, mu ƙara refreshing fahimtar mu akai. Aƙalla zai zama muna yin abubuwan mu ala bayyinatin. Lokacin da wani ya tashi zai yi mana inkari, shi ma mun san me yake son faɗa, amma menene ansa shi. Abu na gaba da nake so in yi magana a kan shi ya zama kusan na ƙarshe saboda yanayin sanyi, shi ma dai har yanzu kira ne gare mu. Shehu radiyallahu anhu ya assasa lamarin fayar shiga baki ɗaya akan ilimi, kuma ya bi duk hanyoyin da za a bi don a samar da ilimin. Farko, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shi yake zaunar da yara ya karantar da su Alƙur'ani su haddace. Wannan islamiyan da kake gani, a zaunar da yara ana karanta musu Ƙur'ani suna haddace, Shehu Ibrahim shi ya riƙa yi. Sannan waɗanda za a ba littafi karatun ilimi, su kuma su zo a ware musu lokaci, shehu ya ɗaga littafi ya riƙa karantarwa. Tafiya ta tafiya, uzurori suka fara yin nauyi, sai ya ga ba dai za a bari ba, sai ya ɗauko Sheikh Muhammadu Rabbani da ɗanshi daga Murtaniya, ya ce ku dawo ku zauna a Madina Kaulak, aikinku ku haddatar da yara Alƙur'ani. Ya ɗauko Sheikh Ahmad Cham daga Kerma Jabal. Kerma Jabal wani gari ne a cikin Senegal. Ya ɗauko shi daga can, ya ce kai kuma ka zo ka zauna, karatuttukan abin da ya shafi fannin ilimin Larabci ka riƙa karantarwa. Ni kuma har yanzu kun rage min aiki, amma ba zan daina karantarwa ba. A bar min abin da ya shafi tafsiri, abin da ya shafi tauhidi, abin da ya shafi hadisi. Sai kuma a fikihu ya ɗauki muktasar yana karantarwa, a Larabci luga ya ɗauki makama yana karantarwa. Wannan ayyukan da Ibrahim yake. Tafiya ta yi tafiya, ya yi ɗalab daga Jami'ar Azhar, ya ce a bashi malamai Larabawa su zo ya kafa makaranta su riƙa koyar da 'ya'yan musulmi a Madina Kaula. Ranan da suka zo, ya yi wata huɗuba ta tarbansu, an shirya hafla ta tarbansu. A cikin haflan yake bayani, yake cewa alhamdulillah, na godewa Allah da lokacin da na fara harkar nan ni kaɗai, Allah ya kama taimaka, yau gashi har daga ƙasar Larabawa wasu sun zo za su kama min aikin da ni nake yi. Ya ce na so a ce yanzu ma ba ni da uzuri kamar yadda nake da ba uzuri. Ya ce da ni za a zauna ana karantar da yara karatu. Me nake son faɗa? Zawiyar Shehu Ibrahim makaranta ce da aka sa dukkan mawad na ilimi. Akwai buƙatar zamanin nan da muke rayuwa yanzu duk zawiyoyinmu su koma makarantu. Ina da wani damuwa da wani ciwo. Muna da 'ya'yanmu da muka haifa suna zuwa makarantu, ɗaukar su muke mu kai su makarantar boko, mu biya wani ya riƙa karantar da su. Amma wani nan fa ba dole ya zama tarbiyyar da muke so shi yake ba 'ya'yanmu ba. Muna kuma da 'yan uwanmu, ƙannenmu, sa'anninmu, 'ya'yanmu sun je sun gama karatu a jami'o'i, suna da ahaliya ta su zo su koyar, suna can suna yawon neman aiki a wajen waɗansu mutane daban don su koyar da 'ya'ya. In ba a yi sa'a ba, sai wani ustazi mai gajeren wando sai ya buɗe wata makaranta, sai ya ɗau ɗan mu aiki, shine malamin.
Sai ya tara 'ya'yanmu su ne ɗaliban, amma bisa control ɗin shi. Ba ma tunanin anya ba mu sakaci mummuna ba. 'Ya'yanmu muka bayar a matsayin ɗalibai, 'yan uwanmu suka je aka ɗauke su a matsayin malamai, sai mun biya kuɗi. Amma da 'ya'yanmu da ake koyawa da ƙannenmu da suke koyarwa duk suna ƙarƙashin control ɗin wani mutum, shi zai tsara ya ce koya musu kaza, muna biyan kuɗi. Wai me yasa har yanzu mun kasa samar da irin wannan makarantar a zawuyoyinmu? Haka za mu yi ta zama, yaran mutum suna shekara 4 za mu ɗauke su mu kai ma wani wanda ba mu san asalin ma me yake karantar da su ba, wace irin tarbiyya yake ba su, su wuni a hannun shi, sai ya rage tsakanin shi da faduwar rana awa 3 sai ya sako mana su. Sun zo a gajiye, sai a ce to a kai su islamiyya, suna gyangyaɗi muna karanta musu Qur'ani. Amma ba shi ba Qur'ani ya karanta musu ba, wata aƙida ya sanya musu. Tun suna yara za su tashi da wata kalar tarbiyya. Shekara 4, 5 sai mu sake bashi mu ce to su shiga primary. Sun kai shekara 10 sai mu ƙara bashi mu ce su shiga secondary. Aƙalla yaran nan za mu ɗauke su mu ba da a hannun wani mutumin da mu san tarbiyyar shi, mu san me yake koya musu ba tsawon shekara 10 wani abu. Idan an gurɓata musu tunani, laifin wa? Da haka wajibi ne makarantunmu, zawuyoyinmu su koma makarantu. Duk wani dalili ɗaya da za a ce shi ya hana a mai da zawuyoyinmu makarantu, wallahi ni ban yarda da shi ba. Bai wuce kawai ba mai niyya ba ne. Shi ne kawai abin da yake faruwa. Ya habbaza makarantunmu na islamiyu da za mu yi combating ɗinsu su zama yadda in an fita da safe za a kawo mana yaran nan mu koya musu bokon da safe, su zauna tare da mu kuma mu koya musu addini har yamma. Nan ne bokonsu, nan ne islamiyyarsu, nan ne tahfiz ɗinsu. A kan idanuwanmu mu muke tarbiyyantar da abinmu, su tashi da girmama manya, su tashi da son bayan Allah, su tashi da son karatu, su tashi da son zikiri, su tashi da son ayyukan musulunci. Kar mu manta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ya mana umarni mu koyar da yara alqur'ani sai da ya ce mu dora su akan wata tarbiyya. Wata tarbiyya ce? Addibu auladakum ala thalathi khisalin, hubbi nabiyyikum wa hubbi ahli baitihi, sannan me? Wa qira'atul qur'an. Kai yanzu ka yi imani inda muke ba da yaran nan a koyar da su boko, ana koya musu hubbu nabiyyikum, ana koya musu hubbi ahli baitihi? Nan fa za su je su dawo, ka zo kana yaban annabi kana diwani, sai gani kamar ɓata lokaci kake yi. Anya akwai hubbu nabiyyikum a ciki? Su ji ka kana magana ahlul bait sai su fara zargin kama da shi'a. To so ake kake ahlul bait dan kar a ce maka dan shi'a. To amma wane ne ya ba da dan aji ya koya masa wannan takadarancin? Mu ne muka bayar. Dan Allah dan annabi Maulana, makarantun mu, zawiyoyin mu nan, a yadda duk za a yi combating abin da yasa akwai abin da ba zan iya faɗan shi a social media ba tunda ana ɗauka, ba zan iya faɗan shi ba, kai ko a loudspeaker ba zan iya faɗan shi ba. Amma ƙalubale ne a gabanmu mai ƙarfi. Ni na san dalilin da yasa nake wannan magana. Idan ba mu yi da gaske ba, wallahi shekaru masu zuwa, ina yawan faɗa, duk alkhairin da muka gani muna ciki yanzu, har za mu iya zama cikin sanyin nan don mu ji labarin manzon Allah, wallahi aikin magabatanmu ne. Itaciyarsu ce da suka dasa muke cin 'ya'yan yanzu. Matuƙar ba mu yi aiki ba, lokacin da namu generation ɗin da yanzu muke shukawa zai zo, wallahi za ka iske in suka ga irin wannan taron sai sun yi isti'aza su wuce. 'Ya'yanmu ne ko ba 'ya'yan wasu ba? Saboda mun sake su mun ba 'yan duniya, suna cusa musu abin da sai ga dama. Iyayenmu sun riƙe mu, sun mana abin da ya dace, sun sauke wajibinsu, yasa har muka yadda cewa a zo a yi maulidi wani abu ne da ake fatan Allah ya ba da lada a cikin shi, wani abu ne da ake fatan Allah ya cusa soyayyar manzala ta dalilin wannan taron. Wallahi in ba mu yi da gaske ba, sai ƴaƴanmu sun zo sun iske irin wannan taron sun isti'aza sun wuce. Ba inda ake dasa aƙida, ake dasa kyakkyawar fahimta ko mummuna in an ga dama kamar makarantu.
Duk abin da aka ga dama ana ake saka shi. Kuma mun sani koya wa yaro abu, gashi nan mai risala yana faɗa, yana cewa kan naqshi alal hajar, kamar ka kurta dutse ne ka kankara shi, sai ka mai rami ka yi rubutu da wannan ramin, ruwa ko iska shekara 1000 ba zai goge shi ba. To wannan shine lokacin da yaran ya kamata a ce suna tare da mu. Mu muka san me za mu sanya musu a zukata, mun sake su mun ba waɗancan mutanen. Duk waɗannan da kake gani suna wasu makarantun private school, private school, ina tabbata maka a kashi 100, 90 ba za a je a zaunar da yaro a ce a wannan makarantar za a koya masa soyayyar manzon Allah ba. Wallahi tallahi ba za su koya ba. Da haka wannan shi ma abu ne da yake damuna, ya zama wajibi mu yi ƙoƙari mu canza wada'in yadda muke rayuwa. Kamar yadda na faɗa, ina wannan maganan majalisi na yau zai zama kamar fira ne, amma fira a cikin abin da idan mun saka tunani a ciki to recovering gobanmu ne, domin an fara samun matsala. Mun tsaya ko yaushe, to kar a ce kuma na ce, amma dai na san ƙila waɗanda suka tsinci saƙon da nake son isarwa sun fahimci me nake son isarwa. Abu na ƙarshe da zan magana a kan shi shine mu taɓa wani abu kaɗan a cikin janabin matsayin manzan Allah, saboda shi ne damun maulidi. Ko da ke Maulan Musha Abdurrazzaq Kusar radiyallahu anhu yana cewa shi maulidin manzan Allah, daren maulidi kamar jami'a ne. Jami'a ce wadda take da faculties daban-daban. Lailatu maulidin nabiyyi lahadi madrasatu tahzibi wal irshadi, yuqra'u fiha siratul rasuli, siratul nabiyyi wa siratul rasuli wal wali, yuqra'u fiha ko yuzkaru fiha khariqul adati min mu'jizati sayyidis sadati, yuzkaru fiha ma yalinu alqalba min alwa'id kay yakhafu rabba. A cikin daren maulidi za a baka tarihin annabi, za a baka tarihin sauran annabawa, za a baka tarihin sauran waliyai, za a faɗa maka mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za a kuma yi maka gargaɗi na abin da zai sa zuciya ta ƙara taushi, ta ƙara jin tsoron Allah, kai har abubuwan da za su amfane ka a duniya da lahira in ka zo wurin maulidi za ka ji. Amma asali a cikin maulidi magabata sukan shirya ne don tun daga farkon dare har ƙarshen dare a riƙa faɗa mana wane ne manzon Allah, a faɗi darajojin shi. Shi faɗin darajojin manzon Allah ba ana faɗi ba ne don ka yi koyi. Ai yanzu wani koyi za ka yi, wani abu ne za ka yi kai ma ka zama kamar annabi a daraja? Kaga wannan kawai ana faɗa maka ne don ka ji a ranka shi ɗin shi kaɗai Allah ya yi, irin shi shi kaɗai Allah ya yi. Huwal abdu haqqan wal anamu abidu. Duk kowa da ka gani bawan manzan Allah ne, shi kaɗai ne bawan Allah. Wannan fasara tana wa wasu nauyi, ni ma ta taɓa mini, wallahi ni ma ta taɓa mini a ƙoƙarin gano me shehu yake nufi, to na sha wahala. To da ƙarshe dai sai na isu zuwa ga wannan fasarar da na yanzu, ko ma za ta kowa nauyi, ni dai yanzu haka na gane. Huwal abdu haqqan wal anamu abidu. Eh, na yi ta ƙoƙari in wa larabcin dubara, na yi ta bin malamai, ƙarshe dai na dai haƙura na ƙyale kawai, huwal abdu haqqan wal anamu abidu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai Allah yayi bawa. Khalaqtuka min ajli wa khalaqtul khalqa li ajlika. Awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ya Jabir, wa min nurihi khalaqa kulla shay'in. Shi yasa shi radiyallahu ta'ala yake cewa wallahi la tulfi li Ahmad thaniya fa Ahmadu fardu jawharun lan yuqasama. Akwai wani baiti, malam ya faɗe shi yanzu a cikin Hani al Ibrahima. Shehu radiyallahu anhu yake ce mana qad ikhtira min kulli al-awalimi aslu kama ikhtira wa ikhtira li dhaka fi'alu. Manzon Allah shine wanda a cikin awalim duka musamman Allah ya zaɓi Asalin manzan Allah. Wannan hadisi ne ai shahararre na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah ya halicci halittu, a cikin su ya zaɓi Larabawa, a Larabawa ya zaɓi Qurayshawa, a Qurayshawa ya zaɓi Banu Hashim, a Banu Hashim ya zaɓe ni. Ya ce fa ana khiyarun min khiyarin min khiyarin, ni ne zaɓaɓɓe daga zaɓaɓɓu daga zaɓaɓɓu. Shubran gaba sai ce mana Muhammadu Muhtarun wa Adamu tinatu Muhammadu yawmal ba'thi raka fisalu. Shehu Ibrahim ya haɗe mana labarin manzon Allah bidaya da nihaya a cikin wannan baitin. Yayin wani malami ya rubuta littafi Albidaya wa Nihaya, Shehu Ibrahim ya naɗe mana kaf cikin baiti ɗaya bidaya da nihaya ta manzon Allah. Ya ce Muhammadu ba kana ji ana cewa ɗan adam ba ne ba? Ko? To shi Muhammadu tun kafin Adamu daman zababbe ne. Muhtarun wa Adamu dinatu. Shi ya sanya wani sufi da ya yi fana'i cikin haƙiƙar Muhammadiyya sai ya faɗi wasu baitoci. Har yanzu wanda ba su gane ba in suna karanta baitocin sai su ɗauka yana nufin kanshi, a'a, yana nufin matsayin manzo Allah. Dan lokacin yayi fana'i ne a cikin wannan haƙiƙar Muhammadiyya, sai yake zance da wannan harshen, ba matsayin shi yake faɗa, matsayin manzo Allah ke faɗa. Wasu suna ɗaukar wani ba'arin baitocin suna karantawa suna cewa kasida Shehu Ibrahim, amma wallahi ba kasida Shehu Ibrahim bace, ba ta Shehu Ibrahim bace. A ciki zaka ji, ko da ke ba wannan baitin ba ne ma shi kaɗai nake son faɗa, wata kasida ce tana da tsawo wanda zaka ji Shehu Radiyallahu na cewa, a waɗanda ake cewa Shehu ya ce. Na ji wani makarancin diwani, ba sai na kama sunan shi ba, yana karanta ta sosai. A ciki zaka ji yana cewa ana kuntu ma'a Musa munajati rabbihi wa Musa asahu min asayas tamaddati, ana kuntu ma Yaquba fi hashwi ainihi wa ma bari'at aynahu illa bi taflati, ana kuntu ma Yusuf, ana kuntu ma Ayyuba fi zamanil bala. Ko haka dai, walau la rasulullahi, walau la rasulullahi qad jaa sabiqan la aghlaqtu abwab al-jahimi bi rahmati, fama min barin illa wali fihi khutbatun, wa ma minene, wa ma min barun illa wa ma masjidun illa wali fihi minbarun, wa ma min barun illa wali fihi khutbati. Ko irin waɗannan, anar kullu minhu kullu wal kullu min ana. Ko ba baitin Shehu Ibrahim ba ne ko ɗaya. Idan kana karanta Jawahirul Ma'ani zaka iske wasu baitocin, dan Shehu Alil Harazimi ya tambayi Shehu Tijjani akan wasu baitoci wannan. A lokacin da yake tambayar Shehu Tijjani ce baitocin Ibrahim Dasuki ne, me zaka ce akan maganganun da Ibrahim Dasuki yayi kaza kaza kaza? Sai Shehu Tijjani ke ce masa ai ba yana magana da harshen shi ba ne, yana magana da harshen Sayyidina Rasulullahi, saboda yayi fana'i lokacin yayi fana'i a cikin wannan alhaqiqa din, sai zamana yana ta'abiri an hadhihi alhaqiqa muhammadiyya, shine abin da yake nufi. To a cikin akwai, yana zaton Ibn Farid ko wani daga cikin su, shi ma ya faɗi wani baiti irin wannan, yana cewa wa inni wa in kuntu ibn adama suratan fali fihi ma'anan shahidun bi ubuwati. Ni ko da ana gani na dan adam ne a sura, amma akwai wata ma'anar da in mun koma shi ma Adamu zai shaida ni ne baban shi, ba shi ne babana ba. Wannan matsayin Annabi Muhammad kenan. Shi da abin da Shibra yake san nuna mana a wannan Muhammadu Muhtarun wa Adamu dinatu. Tun Annabi Adamu yana ɗin yana taban shi. Kai, in ka je Ruhul Adam, wannan Alfair Ahmadi, zaka ji ba Shibra yana cewa da ya kama magana bal kuntu nabiyyun wala adama wala ma'a wala tina wala wala wala. Ko wani shehin mai idan yana karantawa in ya zo ce wala adama wala ma'a wala tina wala wala wala, kuma magana nan ba wala wala ba ce. Muhammadu Mukhtar to ya faɗo maka bidayar manzan Allah. In ana so a ce maka asalin shi ɗan adam ne ko, to tun Adamun yana kasko zaɓaɓɓe ne shi a wurin Allah, sai da aka gama zaɓin shi tas sannan ake magana Adamu. Kuma wannan tun da zamani ne muke, game da na faɗa, zamani ne na ina ina yan ina da dalili ko atba'ud dalil, ai muli atba'ud dalil ga tawala, kar ka ba kanka wahala. Wannan maganar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan tun kafin Annabi Adamu, an faɗa wa Annabi akan kunnen shi ya ji kuma ya tabbatar.
Mun san ko manzo Allah baya yin shiru akan bata ko akan barna. Waye ya faɗa masa? Sayyidina Abbas, an me shi. A ina aka ruwaito? Suna nan burjik, amma akwai wani malamin da waɗancan mutanen ma sun yi imani da ingancin shi, shine Ibn Kathir, ya kawo a cikin Al-Bidaya wan Nihaya. Sayyidina Abbas ya zo cewa Sayyidina Rasulullahi, Rasulullahi, inni uridu an amtadi haka. Ya Rasulullah, ina so kai man izini zan yabe ka. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ce ka yabe ni. Qul ya am la faddallahu faka. Mi ya ce? Min qabliha dimta fi zilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu. Da yawa za su ɗauka bai cikin Shehu Ibrahim tunda an gan shi a tahniya. Ai tahniya ma da muke karanta duka ba ta shehu bace, dukkan ta babu baitin shehu ko ɗaya, dukkan ta. Ya fara min qabliha dimta fi zilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu zuwa ƙarshen nan baitocin Abbas ne. Sai ya ƙara shi bayan su sai ya kawo ya Mustafa min qabli nash'ati adamin wal kaunu lam tufta lahu aghlaqu ayrumu makhluqun sana'aka ba'dama athna ala akhlaqika al-khallaqu. Baitocin wani alwazir, wani waziri ne a daular Andalus, ana ce masa Shahabuddin al-Andalusi, ina zato sunan shi Shahabuddin al-Andalusi, a Spain lokacin daular Andalus. Wannan baitocin guda biyu nashi. Mata yau da fiddajil bahimi jabinu zuwa ƙarshen waɗannan baitocin salaktin ne tsakanin baitocin suka Abu Abdullahi ibn Rawaha, Hassan ibn Sabit da baitocin mai Alburda, wane ne, Albusiri rahmatullahi alaihi. Da ya ƙare ta hani'atul rabi'i bi milhati shafi'i bil mantiqil badi'i abgi biha mu'ammali ya rabbana salli ala, baitocin Badubun Sidina ne, Hassanu tariqati, ba baitocin shehu ba. In kana so ka ci karo da baitocin sai ka kare duka wannan, har ka kare bi jahim ya ilahi fil nazimiha wa ismali qariha wa lillazi hadara wa umma bi khafi lutfi. Daga nan in ka kare nan, to in zaka shiga ta gaba ahlan bi shahril maulidi, to daga nan har ka sauke littafin kasidin shehu ne. Amma kafin nan duk ba kasidin shehu. Da haka wannan kasidar min qabli hadibta fi zilali, Sayyidina al-Abbas yayi bi manzon Allah da ita a gaban manzon Allah, yace min qabliha, haɗin nan zamirin nawaye yana nufin halitta duka, tun kan Allah ya halitta ya Rasulullahi, qabla an yakhluqa Allahu al-khalqa, shine haɗin wannan min qabli al-khaliqati ibta fi zilali, kai tuni Allah ya halice ka ya Rasulullah. Kuma cewa manzan Allah shine farkon halittan Allah, wanda ai Qur'ani ma ya tabbatar, Qur'ani ya tabbatar duk wani abu da sunan shi ba Allah ba to sunan shi bawa, ba haka ba ne? In kullum man fi samawati wal ardi la rahmani abda, komi an yadda bawa ne, komi ko. To sai muka ji Qur'ani ko yana gaya mana in qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidi, da duk abin da sunan shi abdu ba rabbu ba, to ni ne farkon wannan abdu. Ba Qur'ani ba kenan? Da kai kar ma in baka na wani dogon sharhi akan maganan asalin halitta manzan Allah ne farko, Alqur'ani ne wannan. Gashi kuma Sayyidina Al-Abbas ya faɗa gaban manzan Allah, manzan Allah ya tabbatar. Kuma mun san Annabi alaihi salatu wassalam in ka zo ka yi magana wurin shi, in akwai kuskure ta suke zai gyara maka. Ba haka suke da ka abu ba da ya zo yana yaban shi, har ya zo inda yake ce a cikin kasidar shi bayan sa'adu wa kalbi yawma matbulu. Ai akwai inda yake cewa innar rasula la sayfun yustada'u bihi Muhammadun ko Muhammadun min suyufil hindi. Manzo Allah ce ka gyara, ka ce min suyufil lahi. Annabi ya gyara masa. Kaga wuri ɗaya ne fa a wajen baiti 70 da wani abu, wuri ɗaya ne da ya faɗi siyufil hindi, annabi wacce wannan kalmar bata masa ba a gyara. Ya zaton ka in wurin ya fi ɗaya ko biyu ba zai gyara ba? To wannan kasidar sai nan Abbas ya zo ya karanta manzon Allah ita, annabi bai gyara masa komai a ciki ba, yayi masa addu'a. Dan haka shine abin da shi ke nuna mana, Muhammadu Muhtarun wa Adamu dinatu. Kaga farko kenan. Sai ce Muhammadu yawmal ba'thi, an zo ƙarshe, ya ce ka jira a je ranar lahira, a nan ne za ka ga raƙa hisaluhu, darajojin shi sun yi fauci, sun kere. Shi yasa koyaushe idan ina tuna wannan nakan ce duk inda ka ga wani taron maulidi, ƙaramin taro ne duk yadda ya jama'a, akwai babban taron maulidi yana nan tafi.
Kaga wannan taron, duk inda ka taron maulidi a duniya, ƙarami ne ta hanyar wanda ya kira taron, ƙarami ne ta hanyar mahalarta, ƙarami ne ta hanyar wanda zai yi jawabin falalar annabi a wurin, malami mai jawabi. Akwai wani babban taro, ka san waye mai gayyata? Yanzu wannan maulidin waye ya gayyace shi? To Malam Bana Abu Hafiz shi ya gayyata maulidin wannan ko? To wancan maulidin da nake faɗa, ka san waye mai gayyata? Allah ne. Su waye aka gayyata taron maulidin? Dukkan halitta, har su Annabi Adamu, su Annabi Ibrahim, duk sai sun zo. To waye malami mai jawabi a ranar maulidi? Allah ne zai jawabi da kanshi, ya nuna wa duniya waye Annabi Muhammadu. Shi yasa tunda Allah ya halicci Annabi Adamu yake aika invitation, har yanzu ana raban invitation, ba a je wajen taron maulidin ba tukuna. Duk wanda invitation ya zo hannun shi, zaka ga ya amsa, ya fara shiri, shine zaka ga ya mutu. Yanzu maulidin nan, kafin a zo a zauna a fara jawabi, duk ba mutane sun zo suna jira ba? Ba haka ba ne? To mutane duk suna can yanzu a kaburbura suna jira. Duk wanda invitation ya zo masa, zaka ga ya tafi wurin taro. In ya zo har yanzu ba a fara jawabi ba, sai ya samu kujera ya zauna. Shine aka tara mutane a kabari. Idan za a fara taro, kowa sai ya taso, na tsaye ya zauna, na gefe, na can baya baya ya matso kusa. To shine za a taru a wuri ɗaya. Duka me ake so a nuna wa mutane? Darajojin manzan Allah a aikace, ba labari za a baku ba. Shi ya sanya za ka ga a ranar ana cewa mutane sun shiga kunci, an shiga wahala, an matso da rana ta dawo daidai ƙwaƙwalwa, an shafe mata haske, wuri ya yi duhu, sai tsananin zafi, ga wutar jahannama an kawo ta da hannu da linzami 70,000, kowane linzami a hannun mala'ika 70,000, amma a haka tana cewa barni in cinye su ya Ubangiji. Duk ana cikin firgici, hankali ya tashi. Me ake so a nuna maka a ranar? Matsayin Muhammadu. Kuma matsayin na Muhammadu sama da kowa, shine yawmal ba'si raqa khisalu. A ranar sai a ce to ya kamata yau dai a nemi ceto. Wurin wa za a je wurin Annabi Adamu saboda dalilai. Duk wanda ka gani a nan dai dan shi ne, kuma shine farko abin da Allah ya halitta a yadda suka gano. Ka san mu ba ma zuwa wurin ceton, insha ba ma zuwa yawon neman ceton nan. Da akwai waɗansu suna nan su ba su sana wahala ba, a TV suke gani, sab'atun fi zillahi yawma la zilla illa zilluhu. Su a TV suke gani, mu muna can ƙarƙashin rumfa muna kallo a TV. Eh, mun kamo Arewa 29. Eh, sai a ce to a je wajen Annabi Adamu, shine farkon halitta. Da muna da aice musu zabi, za ce musu zabi, a'a ba shi ba ne farkon, Annabi Muhammad ne farkon. Sun gano Annabi Adamu ne farkon halitta, a je a tambaye shi. Sai a je a tambaye shi, Adamu kaza kaza kaza, ce wallahi ba zai iya magana ba. Ni ma yau kaina nake ji wa tsoro, dan ban fidda ran cewa duk da ina cikin esin nan ba za a kira wani, kar ku ma jawo mini, ku je kawai ku nemi wani. To wurin wa za mu je? To ku biya wajen Nuhu, wala Allah shi zai iya. Annabi Nuhu ce ya ba zai iya ba, shi ma dai ba zai iya ba. To ina za mu? Ku je wajen Annabi Ibrahim, ya ce shi ma ba zai. A je wajen Annabi Musa, shi ma ba zai iya ba. Je wajen Annabi Isa, shi ma ba zai. Ya ce a je wajen wa? Annabi Muhammad. Da Allah da aka ce wa Annabi Adamu zo ka yi ceto, me ya ce? Ba zai iya ba. Da aka ce wa Annabi Nuhu zo ka yi ceto, me ya ce? Annabi Ibrahim zo ka yi ceto, me ya ce? Annabi Musa zo ka yi ceto, me ya ce? Annabi Isa zo ka yi ceto, me ya ce? Annabi Muhammadu zai ka yi ceto, shi ma ce zai yi ba zai iya ba. Kaga ko nan aka tsaya daraja ta fito ko? To ba ida ba. A ƙarar zai ce musu ana laha, ana laha, ana laha. Ranar fata wace daman fa dan ni aka tara taron nan, kowa ya zo, har ma mai dan ganin wata ya kura kura akan matsayina yau ya zo gani mai idan shi. Kowa ya zo ya gane mai idan shi. In ma da kana jin cewa da a duniya na ci maka la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, a kawo Yunus to yau zai ai yana wurin, ku kirawo shi ya zo magani. Duk wanda kake tunanin zai iya, wallahi ba zai iya ba sai ni kadai. Ana laha, ana laha, ana laha. Dan ni aka shirya taron, dan a kaɗe wa kowa ƙura ya gane ni din dai ni din ne muradin Allah. Sai ya tashi ya nufi gaban zati, ya yi sujada. Allah ya ce tashi, irfa rasaka ya Muhammad.
Ni tsakanina da kai, in kana son ka sanya ni in yi abu, ba sai ka mun bauta ba. Ni bana buƙatar tsakaninmu sai ka yi bambadanci. Tashi faɗi me kake so, salatu uta washfa tushaffa. Ko me kake so faɗi. Duk wanda kake so a ceta faɗa min, zan cece shi. A wannan ba inda Allah ya masa istisna'i, sal tuqta amma banda kaza da kaza, washfa tushaffa amma banda wane da wane, ba wannan istisna'in ko wuri ɗaya. La istisna'i munfasili wala muttasili, babu. An saki abin sake ba kaidi. Mu gane a wannan ɗagowar da Annabi Muhammad cewa ya Ubangiji rufe wuta, shafe ta, Allah ba zai shafe ba? Wallahi zai shafe. A wannan khitab din muka gane haka.
Amma da wasu sun ce
Malam Ibrahim, in faɗi me ce? Eh, wani babbar bare ne nan bayana. Ya ce kai, amma da wasu sun ci banza. Sallallahu alaihi wasallam. Washfa'atu shaffa, duk wanda kake son neman ceton shi, ya Rasulullah, ka nemi ceton shi. A wurin da manzon Allah ya ce ya Ubangiji ina so a cece shedan, wallahi za a cece shi. Ina so a ceci Fir'auna, wallahi za a cece shi. Saboda a wannan khitab din Allah bai ce ka nemi ceto na ba amma banda na wani da bai faɗa ba. Da haka idan aka ce huwal kullu minhul kullu, wallahi haka nan ne. In ka ga ɗan aljanna Annabi Muhammad ya so ya gan shi a aljanna, da ya so a saltu da sai ce fidda mun wani daga aljanna, wallahi za a fidda shi. In ka ga ɗan wuta a wuta, Annabi ya ga dama a bar shi a wuta, da ya ce a babin washfatu shafa fidda mun wani daga wuta, za a fidda shi. Da haka huwal kullu minhul kullu. Da haka da wutar da aljannan kawai duk kayan Sayyidina Rasulullahi sun zo su yi hidima ne. Ina mai son ka ya shigo mu aljanna kenan, ina mai kinka ya zo ya haɗu da ku da shi wuta kenan. Hidima suke a cikin janabin manzon Allah, wuta da aljanna dukansu. Allah ya halicce su ne saboda ya farrake tsakanin masoya da makiyan Sayyidina Rasulullah. To shine ma'anar Shehu Muhammadu Yawmal Basi raqa khisaluhu. Ka tsaya ka ga yadda matsayin manzon Allah zai fincin kau gaban wanda duk kake zaton da kafada da kafada sai da Annabi. Zaka gani ai. Bari mu je lahira. To da Allah, idan an ce muna taron maulidi don a faɗi darajojin manzon Allah, da aka je kiyama don a yi me aka yi taron kiyama? Ba da nuna darajojin manzon Allah ba? To shine babban maulidi. Nan duk labari muke badawa, can nuna mana za a yi magani kiri-kiri. Mu ba za mu zama kauyawa a lahira ba in Allah ya yarda, saboda duk abin da za a faɗi darajojin manzon Allah dama muna shirin gani ne, mun sallama. Yanzu kana jira sai mun je lahira ne za a ce mana Annabi Muhammadu ya fi dukkan annabawa, sai mu ce ikon Allah, wallahi ba mu taba ji ba. Kana zato zai faru?
Neman taimakonsa kuma ko
Ai mu ba za mu zama kauyawa a lahira ba bi iznillahi. A waye za mu je? Allah ya kai mu lafiya. Ba ma tsoron zuwa lahira in dai muna da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun tattara kayan mu mun mika. Shehu Ibrahim tuni ya bada mu ajiya can. Fa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka, mu kenan.
Zali ahbabu.
Kazali ahbabun ajirhum wa habtuhum laka dahara khairan nasi falyas'adu kaman habawli ihsanan fa innani faqirun haqirun kaifa ajihimul hasan fali walahum yakfi ta'alluqu da'iman bi zaili rasulillahi man ahsana sanan.
Qulu lahu sahabi wa ahlahu.
Yace kazali ahbabun ya rasulullah.
Ina da wasu fa masoya a jirhu, yadda na ce a jirni minan nirani ma biya tsakatin liru'yati niranin wa qalbi wa jismi ya qad wahan. Ya Ubangiji, ka tsare ni daga ganin wuta, ni fa ban da ba zan iya ɗaukan ganin wuta ba, dan ko hango ta na yi sai na rugurguje, jikin ba yadda ikon da zai iya ɗauka. Ya Ubangiji, ka hana ni ganin ta ba, ba wai shigar ta ba, ka hana ni ganin ta ba. Ma biya baqatul liru'yati nirani wa jismi ya qad wahan. Sai ce to yadda na roƙi ka tsare ni, kai Allah ya saka wa shi da alkhairi. Wallahi ba maukifi ɗaya da ya tsaya ya bawa ya miƙa buƙatar shi zuwa ga Allah bai faɗe mu mu masoya ba. Shi wallahi duk da kuke ganin muna sharholiyan mun nan, hankalin mu kwance, an janye tallafin fetur, an ƙara farashin dala, buhun masara 100,000, har yanzu dai ba mu firgice ba. Muna da wani ubangidan da ya shirya mana ya mana addu'a. Malam, mutane suna tafiya, kaga mutum a firgice kamar ana kiran shi a bayan shi, amma ya shigo faira ya gani ba ka da ko ɗari, ba ka da kwanon masara a gida kafin mai miliyan 10 nutsuwa. Ya ruɗe, ya gigice, miliyan ɗin shi 10 fa, amma in ya ji an ce shinkafa ta ƙara 500, hankalin shi sai tashi. Kai kuma ba ka da 5,000, jira kake a ce an ƙara kuɗi ka ce Allah sanya, Allah ba mu ikon saya. Ka gama kawai a nutsai malam, hankalin ka kwance. Mutane suna ta ramewa malam, fuska kamar an taka gungunin Martina, amma mu hankalin mu kwance. Akwai ubangidanmu ne ya tsaya ya yi ta addu'o'i a kanmu, duk inda ya tsaya ya addu'a sai ya roƙa mana. Don haka a nan ma ya ce Allah yadda na roƙe ka na ce a jirni minan nira ne, sai ce to yanzu ma kazaliya ahbabun, ina da wasu masoya ya Ubangiji a jirhu, su ma ka tsare su yadda ka tsare ni. Wahabtuhum laka, na yi kyautar su zuwa gare ka addahar tsawon lokaci. Falyas'adu, su ma ina so su rabauta kaman me fasarar kaman? Hmm? Eh, yadda ni ma to wallahi da yawa mutane suna fasara diwani a wurin nan, sai dai ka ji an yi yan dubaru an gangare an dire. Wa habtuhum laka dahara khairan nasi falyas'adu kaman, wasu su ce kaman habauliya ihsanan.
Za ɗauka haka.
To ai da sai ce kama habauliya ihsanan. Wannan darija ce ta Masar. Kaman aidan ne, falyas'adu aidan, su ma kuma su rabauta kamar yadda ni ma na rabauta. Falyas'adu aidan, aidan ce ma'ana, amma darija ce misriya, lahaja ce misriya. Duk da wasu suna ganin ba haka ba ne, to amma ta fi dacewa da a sanya a wurin. Suna ganin shehu bai sanya wani abu wanda ba larabci, to amma wancan ma darijar misriya ai larabci ne. Falyas'adu kaman ai falyas'adu aidan yake nufi. Su ma su rabauta saboda habaule ihsanan, sun mun alkhairi, sun kyautata muni, ni kuma ban da komai, faqirun haqirun, kaifa ajzihimul hasan. Ta ya wanda ba shi da komai zai iya sakayya? Ni ban da komai. To wali walahum yakfi ta'alluqu da'iman bi zail habibillah. Ni da su gaba ɗaya riƙe gezar manzan Allah da muka yi ya ishe mu. Ni na riko su da ba su zo ba, na jawo hannunsu na manna. To wannan shine mai gidanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Da haka mu tuni ba mu da wani firgici, an ba wa annabi mu. Mu kayan manzan Allah ne. Ranan da zai wuce, zai wuce tare da mu ne alaihi salatu wassalam. Haka mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana soyayyar manzan Allah. Kar ka yarda a zuciyarka ka ji akwai wani abu da kake so kamar annabi Muhammadu, ba ma fiye da manzan Allah ba, kamar shi. In kai haka kai asara, kuma ka tabbata ba mumini ba. Domin koyaushe ina tuna mana hadisin Sayyidina Umar da ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kai na fi so fiye da komai ban da raina. Al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin, mai Ashifa Al-Qadi Iyad ya kawo hadisin, sauran marwaita duk sun kawo.
Cewa kai na fi so ya Rasulullahi fiye da kowa, ban da raina. Annabi ce to ai mutum baya zama mumini sai ya fi so na fiye da komai har ran shi. Sai na Umar sai maimaita ce yanzu ya Rasulullahi ina maimaita, wallahi na fi son ka fiye da komai har raina. Mahallin shahidin da kullun nake so mu riƙa aje hankalinmu a gabar karatu, mu gane me manzon Allah yake nufi da ya ce al'ana ya Umar, sai yanzu ka zama mumini. Da yayi mi? Da ya raka'a 1000 ta sallah, da ya kyauta yadda duke shi duka, da ya azumi 1000, da ya zo da soyayya, soyayyar da ta ƙura maleji. Yau mizanin shi na soyayya ya cika, sai ran nan aka rubuta shi a diwanin muminai. Al'ana ya Umar, daga bakin as-sadiqul masduq, al'ana ya Umar, sai yanzu. Duk a baya me matsayin shi? Baya sallah ne? Baya azumi ne? Baya zuwa jihadi ne? Baya ba da sadaka ne? Ba abin da baya yi. Amma sai yau aka gama registration ɗin shi, ya kammala registration yau a jami'ar imani, lokacin da ya zo da soyayya zalla. Shi yasa kullum ina tuna mana sinadarin duk ayyukan musulunci da kake gani. Bari in misalin da kila zai kusato mana da ma'ana a kusa. Mu ce sallah kamar wannan gulab-gulab din ne. Ba sun ba mu haske ba? Allah ya saka musu da alkhairi, da babu su duk muna cikin duhu. To sallah kenan. Tauhidi kamar wannan waya ce. Duk amfanin wannan gulab din, in ka datse wayar za a ga haske? Suna nan sun zama gululun wofi. To in ka yanke tauhidi daga sallah, za ka yi ta yin sallah ba ta da amfani. Zakka kamar wannan loudspeaker ne, muna faɗa tana isar da saƙo nesa, haka ne? Allah ya saka mata da alkhairi. Amma ga baki ɗayansu idan da za ka koma ka kashe janareton can, mai sunansu? Babu, ba su da amfanin komai, ba haske ba sauti. Ashe gaba ɗayansu da wace ba za su ke rawa? Bazar wancan connection ɗin na janareto in babu da nefa. To shine soyayyar manzon Allah. Duk waɗannan arkanul Islam ɗin kayan wayar ne. Ina ne zai determine suna da amfani ko ba su da amfani? Sun ɗosano da soyayyar Annabi Muhammadu. Duk ka gama wayarin a gidanka, ka sauke wayar daga nefa ko ka jona ta generator ko solar, ko miliyan dubu nawa ka kashe na wayarin, ba kai connecting da nefa ba, baka sa a generator ba, baka sa solar ba, sunan abin da ka sa asara, adan ɗaki ne kawai, ba amfanin da zai ma. Haka ne ko ba haka ba? To wannan shine matsayin soyayyar manzan Allah a addinin Annabi Muhammad. Abin da zai ƙara gaskata maka wannan, akwai kafirin da har yanzu yana wuta fi darakil asfali minan nari, amma ya sha yin sallah. Abdullahi bin Ubay bin Salul, ko bai yi sallah ba, bai yi jihadi ba, bai yi azumi ba, bai yi zakka ba, bai yi sadaka ba, yana ina yanzu? Da Allah duk a kayan musulunci me ya rasa? San manzan Allah. Sai zo duk ayyukan ba su masa amfani ba. Don haka ka yi iya ƙoƙarinka ka sada connection ɗinka da wannan soyayyar, to shine alamar ayyukanka Allah zai amsa. Amma in babu wannan soyayyar, wallahi wallahi duk abin da kake Allah baya amsa. Kamar yadda Maulana Mushaitar Bashir radiyallahu anhu ke faɗa ne, ya ce idan ka zo wa Allah ba Annabi Muhammadu, sai ce tunda baka san nawa, kai ma kwashe kayanka, bana so.
Yau. Ƙara lafiya.
Ko mi kai na ibada ba san manzo Allah, Shoda radiyallahu ne ce Allah zai ce maka tunda baka san nawa, kai ma ɗauke naka, bana so. In kana so in amshi naka, kai ma ka amshi nawa, Annabi Muhammad. To soyayyar manzo Allah, yan uwa, ita ce alkhairi dukkan shiga baki ɗaya, kuma ba ta zama cikakkiya sai an so Annabi fiye da dukkan abin da ake so. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin sharaftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Duk wani abu da ake so a duniya, in har ka ji akwai wani abu da kake so kamar Annabi Muhammadu ko fiye da Annabi Muhammadu, Allah ce bana buƙatar ka, ka tafi zarafin ka kawai, ka jira kiyama ta zo. Fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri.
Ka jira kiyama ta zo, zaka ga za mu kare da kai. Wanda nake so illa man atallaha bi qalbin salimin fi mahabbati rasulillahi kenan. Sai ka zo da kubutacciyar zuciya cikin soyayyar manzon Allah. Allah ya bamu irin wannan zuciya. Allah ya ƙara mana san manzon Allah. San manzon Allah baya yawa. Allah kai ta bamu, Allah kai ta bamu, Allah kai ta bamu. Allah kuma ka wanzar mana da wannan soyayyar. Allah, duk wanda yake da alaka da Annabi Muhammad, yadda muka ga kai ma kana son duk abin da yake da alaka da Annabi Muhammad, mu ma Allah ka sa mu so duk abin da yake da alaka da manzon Allah. Shi yasa dan alaka da Annabi Muhammad ne Allah ya fifita matan manzon Allah suka fi dukkan mata, sahabban manzon Allah suka fi dukkan sahabbai, garin manzon Allah fi dukkan gari. Kai jakin da Annabi Muhammad yake hawa da alfadari ma yan aljanna ne. Yayin da jakin Amr da Zaidi da Bakar da nawa da naka za a ce kunu turabun, banda jakin Annabi Muhammad. Kai taguwa ta ɗauki manzan Allah daga Makka ta kai shi Madina gidan hijira, ta koma Allah yana mata wahayi. Ko ba haka ba kai ba? Da aka zo banin Najjar, duk mutanen Madina kowa ba zuwa yake yana kama ba, ya Rasulullah sauka gidana, ya Rasulullah sauka gidana. Me manzan Allah ya ce? Khalluha fa innaha ma'mura. Ku ƙyale ta, umarni Allah yake mata. Fa innaha ma'mura, man al-amir azatanka? Fa innaha ma'mura, ita abar yi wa umarni ce. Waye mai umarni azatanka? Ta zama yau dan ta ɗauko annabi ba taguwar Amr da Zaidu bace, yau taguwa ce da Allah ke wahayi. Ga ƴar uwarta nan a bayan ta salo salo ta Abubakar tana biyo ta, ita ba ma'amura bace saboda ba ta ɗauko annabi Muhammadu ba. Tare aka kiwata su fa. Sai na Abubakar tare kiwata su, ai taguwar Abubakar ce fa. Kai, Abubakar ya isa a wajen Allah. A taguwar shi annabi ya hijira. Da manzo Allah ya ce masa zan yi hijira, sai da Aisha ta ce ban taɓa sanin ana kuka don murna ba sai rana ɗaya. Ta ce radda manzan Allah ya shigo gidanmu da rana ya ce wa mahaifina zan yi hijira kuma Allah ya ce mu tafi tare. Ta ce kawai sai na gaba ya fashe da kuka, ban taɓa sanin ana kuka da murna ba sai ranar. Ta ce sai ce daman jira nake ka ƙare in roƙi alhurma in ce ko za a ba ni damar rakiya. Sai ce Allah ma ya ce ka raka ni, tare za mu tafi. Sai ce na daɗe ina wannan fatan za mu tafi tare, shi yasa taguwa guda biyu na turke nake kiwatar su, wannan ranar nake jira. Dan haka ya Rasulullahi ta kaɗai ta wa ɗaya. Ka san me manzo Allah ya ce? Sai ce ni ba zan yi tafiya mai girma irin haka ta hijira ba akan taguwar aro ko kyauta, da haka sai dai mu yi ciniki a saida mu. Yace to ya Rasulullahi mu yi ciniki. Ta san bai gardama da manzo Allah. Aka yi ciniki, manzo Allah ce na saya kaza, Bakar ce na saida. An ƙara ciniki ko? Sai ce kuma kai zaka biya mu. Ya ce kai zaka biya mani. Sai na Bakar kuma shi ya biya kuɗin taguwar. Amma me ka fahimta a wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mai da dukiyan Abubakar dukiyan shi. Shi yasa daman ya faɗa ƙararrai ce ma nafi ani malun ma nafi ani malu Abubakar. Ba wata dukiya da ta taɓa mun amfani irin amfanin da dukiya Abubakar ta mun. Shi yasa lokacin da aka taho Tabuka a jeshil usra, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce a kawo hadiya, sai na Umar ya je ya tattaro dukiyar shi ya raba biyu ya kawo rabi. Daman ya ce ya daɗe yana so sai ya fi sai ya yi wata bajinta da ta fita Abubakar. Ya ce dan tun da ya shiga musulunci mutum 39 iske a gaban shi, amma haka ya yi ta musu overtaking yana wucewa. Ya wuce wannan, ya ce sai da ya kai kan Abubakar ya kasa wuce shi har yau. Ya ce bai fasa gasa da shi ba har sai da aka zo jeshin usra. A ran nan ya fahimci kawai ya daina gasa da Abubakar. Ya ce saboda a ranar ne imanin zai bi shi. An ce ana neman hadiyya. Ya ce sai aka yi ara shi ina da kuɗi dirhami 8,000, Abubakar ko dirhami 10 bai shi. Don haka ya ce sai na je gida na raba biyu, na ɗauko dirhami 4,000. Na tabbata Abubakar ba ya da rabin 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 su, don haka yau zan yi bajinta da tafi tashi. Sai na kawo manzan Allah. Sai na Rasulullah ya anshi kuɗi hannun sai na Umar ya diba ce Umar wannan dukiya haka? In ji ka rage wani abu a gida? Sai ce ai biyu na raba na kawo rabi. Sai manzo Allah ya ansa. Ya koma gefe yana jiran Abubakar da mi zai zo. Kawai sai ga Abubakar da wani ɗan ɗauri, wani ɗan tsumma ya tattaro kayayyaki. Ya zo ya zube gaban manzo Allah. Shi kuma da ya ga bai da kuɗi, ka san me yayi? Duk wani abu da ya san in aka ɗaga a kasuwa akwai wanda zai ce zai saya, Sai da ya kawo shi. Ko menene, in dai ya san wannan abun da za a kai kasuwa a ce an yi gwanjan shi, akwai wani zai.